Siyasa ta ƙare, ya kamata a bar siyasa. Mai girma tsohon gwamna ba ƙaramin mutum bane ba, ya wuce wulaƙanci, ya wuce a tozarta shi. Idan akwai case akan shi, to a tunkari hukumomin da sun ka dace, amma ba zai yiwu ire-irensu suna kallo a ci zarafin mai gidansu ba. Mu kanmu ba za mu yiwu muna kallo a riƙa kawo abubuwan da za su kawo mu jihar Zamfara koma baya ba, kuma a ce ba mu magana. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Da yawa na san za su ga laihina ko su ga rashin dacewa a ce na zo na biya irin wannan ina mai mashi da raddi. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana al'umma talakawa jihar Zamfara, duk da yake ni ba bako bane a wannan kafafe na sada zumunta, musamman irin wannan gidajen jarida irin na Mai Biredi, amma dai kamar kullum sunana Comrade Zahraddin na Kazalla Kaura, chairman na Nakazalla Foundation. Makasudin bayana ta a cikin wannan shiri yau shine game da wani bayani ko kuma wani shirme wanda na ga wani mai suna Babangida S Naira, wanda aka fi sani da Mai Maganin Mata, ya fitar a matsayin raddi zuwa ga abokina kuma mai gidana Honorable Anas Abdullahi Kaura, ko gwamnan Sabon Gari ko Madakin Kaura, tsohon babban mai bawa gwamna shawara a hukumar tsara birane da karkara ta jihar Zamfara, wato ZURAF. Abun yana bani mamaki. A kullum abun da muke kira shine mu tsaya mu yi siyasa mai tsafta, siyasa wadda ba ta rashin mutunci ba, ba ta cin mutunci ko cin zarafin ɗan adam ba. A wannan bawan Allah Anas Kaura da 'yan adawa ko kuma wasu wanda ba su da ra'ayi ɗaya da shi suke ta ƙoƙarin duk abin da ya yi su mai da shi personal, su ƙirƙiri topic su mai da shi wani issue, a ta ce ku ce akan shi. Ni na rasa gane wannan wani irin dalili ne, domin ban tsaya na saurare shi da kyau ba, kasancewar ni ina ganin kamar bai ma kai matsayin a tsaya a saurare shi ba. To amma ni gare ni, taɓa abokina mai gidana Anas Kaura ba abu bane wanda na ɗauka da wasa, musamman akan shana abun da na san bai taka ba, bai saba ba, kuma bai taɓa haƙƙin kowa ba. Saboda ka kariyar mutuncin shi ko kuma mafi ƙaranci kariya ga haƙƙin shi wajibi ne gare ni matsayi na ɗan gwagwarmaya, ɗan rajin kawo ci gaba da kariya ga haƙƙin ɗan adam. A Malam Babangida ya zarga ko kuma ya yi maganganu munana wanda suka hada da, na farko, yana magana akan cewa Anas Kaura ɗan amshin shata ne, bai da kishin kai, bai san ciwon kai ne ba, jane talau ne, da inda an ka ja shi can yake yi. To kaga ita wannan magana, magana ma ce wadda hankali na ɗan adam bai ɗauka, ballantana mutum wanda ya je makaranta mai ilimi ya tsaya ya saurare ta har ya fahimce ta. Me yasa na ce maka haka? Mutumin duk da ya kai matsayi, ya kai matakin da a siyasa za a iya ɗaukan mukamin special advisor to His Excellency mai girma gwamna na jihar Sokoto, ya wuce ka ce bai da kishin kai, ya wuce ka ce bai san ciwon kanshi ba, ya wuce ka ce mishi jane talau. Kila bai san waye Anas Kaura ba, kuma kila adawa ta ruhe mishi ido, bai so ya ga alherin Anas Kaura ko gwamnatin mai girma tsohon gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniya. Amma zan ba shi assignment. Ko shekaran jiya nan na zo na yi program, na huɗu wasu daga cikin ayyuka na alheri waɗanda Anas Kaura ya yi a jagorancin shi a ZURAF. Amma ya je ya bincika, na ba shi assignment, ya je ZURAF ko ya je duk inda yake iya sa zai samu information, ya bincika ya ji waye Anas Kaura, wani irin ci gaba ya kawo wannan hukuma a ƙarƙashin jagorancin shi. Saboda ka Anas Kaura ya yi ƙarfin irin wannan ya kira shi da jani talau ko kuma wanda bai san ciwon kanshi ba. Inda yake cewa Anas Kaura yake citing cewa mai girma gwamna His Excellency Dauda Lawal Dare PhD ya yi alƙawalin cikin awoyi ko kwanaki zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, har yake ikirarin cewa wai Anas Kaura ya koma makaranta. To ina ganin shi ya yi cancanta ya koma makaranta, domin duk yadda Anas zai yi magana akan sha'ani ko kuma alƙawallan da mai girma Gamjin Gusau ya yi, ko ma dai kwana guda ne.
Ko ma sati guda ne, ko awa nawa ne, ko shekara nawa ne, akwai magana da ya yi wadda kwata-kwata ba ta yi correlating da shi abin da yake magana ba, domin ya ce duk inda Dauda ya ta lokacin yaƙin neman zaɓe ne yana cewa da ikon Allah. To ai dama komai sai da ikon Allah yake wanzuwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbal alamina. Amma akwai wa'adi. Shi yasa a mulkin ma shi kan shi in ka ci zaɓe sai a ce maka bayan shekara 4 za a yi zaɓe. Me ake nuhi? Alƙawallan da ka ɗauka to ya zama na ka cika su kayan wannan wa'adin. So ni ban ce dole sai Dauda ya ce ga da zai gama da matsalar tsaro ba, amma wane yunkuri ne aka fara yi wanda idan har Anas Ƙaura ya yi magana akan maimakon a mai da hankali ga sha'anin tsaro da kariya da dukiya da lahiya da rayukan al'umma, matsayin wannan matsala na abin da addabi talakan jihar Zamfara, wani yunkuri ne sabuwar gwamnati zuwa yanzu ta fara wajen ganin cewa an yi tackling shi wannan problem din? Ba mu ce sabuwar gwamnati ba ta yin komai ba, amma ga irin wannan yaro S Naira mai maganin mata ake mishi kowane ne ya fito yana irin wa'annan maganganu, har yana ikirarin wai Anas Ƙaura ya koma makaranta. To ni ina ganin ya saba, kuma bai yi abin da ya dace ba, kuma ba bisa ƙa'ida ke wannan magana ba. Yana faɗin ra'ayin shi ne, yana faɗin abin da ya ga dama. Akwai wata magana da ya yi wadda ita ma nake so in ɗan yi tsokaci akan ta a taƙaice, inda yake citing cewa Anas Ƙaura ya ce wai har abada ba zai taɓa yi ma mai daraja tsohon gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun butulci ba. Har yake kirarin cewa kenan makauniyar soyayya ce wadda ko ana daidai ko ba a daidai, dole haka nan za a tafiya tare da shi. To ya sani, ko cikin gida uba guda, amma kowa ya san ɗakin uwa te. Babu yadda za ka ce Anas Ƙaura in ya ce ba zai ma Bello Matawalle butulci ba, ka ce ka ga lahin shi don ya ce ba zai ma Bello Matawalle butulci ba. Sannan idan zai ba Bello Matawalle shawara akan abin da an kai ba daidai ba, da kai da ire-irenka ba ku wurin nan, kuma ba hurumin ku ba ne, ba ku cikin tsarin waɗanda idan an ba mai girma tsohon gwamna shawara ya kamata a ce an hotanar da ku cewa an ba mai girma gwamna shawara. Kamar yadda mu kanmu muna da shawarwari da ita kanta wannan sabuwar gwamnati waɗanda har yau ba mu fito ga midiya mun faɗi illa ko wata matsala game da gwamnati ba, illa kullum kiran mu gyaran ɗaya da muka kira a midiya shine a gyara. Amma lokaci zai zo wanda za mu rubuta a rubuce, za mu sami mutanen nan, saboda gwamnati ta kowa da kowa ce, kowane ɗan kowace jam'iyya yana da haƙƙi da wannan gwamnati. Akwai magana da ya yi ta cewa ya kamata Anas Ƙaura ya ji tsoron Allah, ya yi imani da wannan abu ya riga ya faru, Matawalle ya riga ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Wa ya gaya maka ba zai dawo ba? Wani tabbaci kake da shi? Na dai san kai ba annabi ba ne, astaghfirullah. Na san kai ba wani ba ne cikin gwamnati, kuma kai ba alkali ba ne ba. Yanzu haka ana election tribunal, ana ci gaba da sauraron kara, kuma mulki Allah ke badawa. Qul Allahumma malikal mulku tutal mulku man tasha wa tuzillu man tasha, har dai zuwa ƙarshe saboda lokaci. Saboda haka da Allah ya ɗauki wannan mulki ya ba mai girma Gamjin Gusau, wallahi ba don ya fi kowa iyawa ba, ba don ya fi kowa ƙwarewa ba, jarabawa ce. Da ya karɓa daga Matawalle, ba don bai iya ba, ba don bai daidai ba, ba don ya gaza ba, sai don Allah ya kaddara bisa ga kaddarar shi cewa wannan lokaci mai girma Gamjin Gusau zai yi gwamnan jihar Zamfara. Mutum abin da ya faru 2019, Kogunan Gusau ya ci zaɓe, rantsuwa kawai yake jira, amma da yake Allah bai kaddara shi ne gwamna ba, Allah ya karɓa daga gare shi ya ba Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Saboda haka maganar da yake yi ta Anas ya ji tsoron Allah, ni ina ganin shi ya cancanta ya ji tsoron Allah. Duk zarge-zargen da yake Anas, shi ya cancanta a yi mishi irin wannan zarge-zarge, ko ba komai don sanin sana'a shi da mun kai. Mun yi bincike akan shiga ya ɗauka da kai muke magana. Mu ba irin shi ba ne da za mu zo mu buɗe baki sagaga mu ta magana anyhow. Muna tattara bayanai, muna tattara hujjoji. Kai da ka tallan maganin mata, me haɗa ka da tallan maganin mata in banda kana ɗan daudu? I'm sorry to say, I withdraw my statement, don bai kamata in yi defaming character na gaba kamar yadda kake yi masaura. So ina gaya maka wannan abu da kake yi ba daidai ba ne ba. Anas ya wuce walakanci gare ka, ga duk wanda baka tunani. Idan baka san waye Anas ba, ka je ka bincika. Kuma ba kai ba, duk wani wanda ashirye ko yake da niyyar zai attacking personality na Anas Ƙaura, matsayina na abokin shi, matsayin shi na mai gidana, regardless of party line, regardless of kowace irin mu'amala, Za mu yi tsaye, za mu ɗauki mataki wanda duk ya kamata, tun daga mataki na mai da martani zuwa mataki na hukuma zuwa mataki na kotu, domin an san 'yancinmu. Sai abu na ƙarshe da nake so in yi tsokaci a kan shi, a ya yi wasu maganganu guda biyu daga ƙarshe inda yake cewa zalunci ya ƙare tun da Bello Matawalle ya tafi. Tsakani ga Allah, masu kallo, koyi mana shari'a, koyi mana adalci. Mulki ba a gama shi, ba a yaba ma, kuma sannan baka yin daidai. Dole sai ka samu matsala nan, dole sai ka gyara nan wurin. Amma dan adawa ba zai iya fahimtar wannan ba sai nan gaba inda mun ka dosa. Saboda haka maganar ka cewa Bello Matawalle ya tahi, zalunci ya ƙare, muna fatar in hakkunce ko kuma kai kana ganin Bello Matawalle azzalumi ne, to wannan da ya hau, Allah ya bashi iko ya adalci. Kuma kullum ina bashi shawara kai ya biye ma ire-irenku waɗanda ke kawo zuga da shedan na cikin siyasa, a yi heating polity wanda da ƙarshe ba zai amfani jiha ba, ba zai amfani al'umma ba. Lastly, magana ta ƙarshe, ka yi ikirarin cewa a gidan su Anas Ƙaura ba manya saboda bai da tarbiyya. To ni ban san mara tarbiyyar da ya hika ba ga ido na wanga zamanin da ake ciki. Sunan account ɗinka ga Facebook, Baban Gida S Naira ko menene, na manta da na wallafa shi. A bibiye ka a ga rubuce-rubucenka da irin hotunan da kake azawa da irin ɗabi'un da kake poza a wannan kafa. Ka koga duk wanda ya ga irin waɗannan baɗala da kake yi a idon duniya, ba ma idon jihar Zamfara ba, kai ka cancanta da a maka nasiha, a maka wa'azi akan ka ji tsoron Allah. Baka san ciwon kanka ba. Kuma in ma manya ne babu gidanku, duk da ke ban tunanin gidanku ba manya, ila tana yiwu albasa ce ba ta yi halin ruwa ba, domin ka ɗan yau ka haihe shi ne baka haihi halin shi ba. Da wannan, saboda lokaci, zan takaita bayani na. Ina ƙara jan hankalin al'umma akan cewa duk wanda ɗan Najeriya, ɗan jihar Zamfara, doka ta ba shi dama ya furta ko ya faɗi ra'ayin shi. He is entitled fully to his opinion, personal opinion. Babu inda Anas Ƙaura ya zage mai girma gwamna ko gwamnatin mai girma gwamna. Abinda Anas Ƙaura ke advocating shine siyasa ta ƙare, ya kamata a bar siyasa. Mai girma tsohon gwamna ba ƙaramin mutum bane ba, ya wuce wulaƙanci, ya wuce a tozarta shi. Idan akwai case akan shi, to a tunkari hukumomin da sun ka dace. Amma ba zai yiwu ire-irensu suna kallo a ci zarafin mai gidansu ba. Mu kuma ba za mu yiwu muna kallo a riƙa kawo abubuwan da za su kawo mu jihar Zamfara koma baya ba, kuma a ce ba mu magana. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Da yawa na san za su ga laihina ko su ga rashin dacewa a ce na zo na biya irin wannan ina mai mishi da raddi. Amma ita a siyasa da yaƙi babu daidai, babu kuskure, ya danganta da circumstances inda aka samu kai a ciki. Saboda ina ja maka kunne, Esmera mai maganin mata, akan cewa kai ta sabgan Anas Ƙaura. In kana da hujja akan wani abu wanda ba daidai ba, kamar yadda ni yanzu na ba da hujja na ci a bibi shahin ka na Facebook don a irin abubuwan da kake yi, to ka gabatar da hujjar ka ko kuma ka ɗauki matakin da doka ta baka dama. Amma idan ka sake shigowa a irin kafa ta Facebook kana ɓatanci ko ga mai girma tsohon gwamna ko ga Anas Ƙaura ko ga wani wanda yake da mutunci ko kima ga idon al'umma wanda ya taimaki mutane, to tsakani ga Allah ba za mu lamunta ba, ba za mu yi shiru ba, kuma za mu ɗauki duk wani mataki wanda doka ta bada. Kuma ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara su ci gaba da hankuri, su ƙara ƙana'a, su fawwala mu Allah komi. Allah ke ba da mulki, kuma idan Allah ya so, mai girma gwamna yana aidawa saman kujera ta, tun da yake kotu tana aiki. Kotun da ta tabbatar mu da mai girma gwamnan Gusau takara ya zama gwamna, tana iya tabbatar da mai girma tsohon gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun a matsayin gwamnan jihar Zamfara na wata shekara 4 mai zuwa. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.